Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kuma muna masu tallata muku wata channel mai suna Hausa News. Wannan channel za ta na kawo ko kuma tana kawo labarai ne na duniya da irin abubuwan da suke faruwa. Saboda haka da ku danna musu subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Ga ta nan. Darasinmu da za mu yi insha Allahu darasi ne akan yadda za ku sa wayarku ta Android ta goge muku dukkan wata folder da babu komai a kanta. Wato dai za ku sa folder ku ta wayarku ta Android ta goge muku empty folder, folder da babu komai a cikinta za ku sa ta goge muku. Ga waɗanda suke amfani da wayoyin Android ko kuma waɗanda suka saba da Android sun san wayar Android waya ce babbar waya waɗanda tana tara foldodi a kanta. Za ka ga wasu foldodi ga su nan barkatai a kai, ba ka amfani da su kuma sun taru suna da yawa. Wani kuma sai ga bai kula ya goge su ba, bai samu dama ya goge su ba. In ma zai goge su, sai dai dinga bi ɗaya bayan ɗaya yana goge su. To da wannan hanya za ku yi amfani, sai ta goge kawai, sai ku ba ta umarnin gogewa, sai ta goge muku, sai dai ku duba ku ga babu komai. Saboda barin foldodin a kan wayoyinku na Android haka, folder da ba ku amfani da ita babu komai a cikinta ku bar ta, shi ma wata matsalar ce a kan wayar, domin kuwa da zarar wani abin ya taso zai iya shiga, misali kamar virus ko wani abin haka. To da zarar ya ga folder babu komai a ciki, to zai iya shiga cikinta ko kuma wani abin. Saboda haka barin foldodin akan Android ma sake barin wani tarkace ne da kuma cin guri, shine kamar space na kan waya kenan. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu je ga kan darasin namu. Shi wannan goge foldodin da ba su da komai a kan wayar Android, za ka goge ne ta hanyar amfani da wani application wanda ake kiransa da Empty Folder Cleaner. Za ka je Google Play Store ne na kan wayarka, sai ka rubuta Empty Folder Cleaner kamar haka, misali Empty Folder Cleaner, gashi nan ma ya fito. To da zarar ya fito sai ka buɗe shi, sai ka ɗauko shi. So wannan shi za ka duba, wannan gashi nan already mun riga da mun yi downloading ɗinsa, sai dai kawai yanzu mu je mu yi amfani da shi, sai mu buɗe shi. To kai da baka da shi za ka ɗauko shi, in kuma za mu ɗora link ɗinsa ma a comment na farko, sai ku shiga ku je ku ɗauko shi. To bayan ka ɗauko shi sai ka buɗe shi. Amma kafin buɗe bari mu duba mu ga foldodin da ba su da komai akan wayan namu. Misali in mun shiga nan, ga foldodi nan kamar su wannan, akwai abubuwa dai, wasu foldodin babu komai a cikinsu. Yawwa, ga foldodin nan kamar misali, so wannan ita ma akwai wasu foldodin, gaskiya akwai abubuwa, amma dai dole dai akwai folder kamar wannan, ita ma akwai wasu abubuwan a ciki. To bari mu ga dai. To gaskiya duk dai wasu foldodin akwai foldodi cikinsu, amma bari mu duba kan memory. Kun ga kamar wannan backup ɗin. Ga su nan dai dukkan foldodin da babu komai a cikinsu za ta goge mana su kawai, babu wata matsala. Saboda haka bayan ka yi downloading application mai suna Empty Folder Cleaner, sai mu buɗe shi kamar haka. Za mu buɗe, zai kawo mana ne, mu danna wannan allow ɗin nan. To yanzu ga shi nan application zai kawo mana waje kamar haka. Yanzu abin da mu danna inda aka rubuta clean ɗin nan, gashi nan haka, sai mu danna. To yanzu gashi nan tana bi tana goggoge mana, za ta yi, gashi nan kuna gani abubuwan suna yi. To tana bi duk wata folder da babu komai za ta goge ta. Saboda haka sai mu jira har sai ta gama.
Bari mu jira ta. Gashi nan duk tana bi. Kun ga gashi nan. Foldodin in suna da yawa to za ta bi, duk za ta goge. Yawa, to gashi nan foldodin da ta goge. Gashi nan ta gama 48 items deleted. Gashi nan abubuwa guda 48 waɗanda babu komai a ciki su ta goge. Saboda haka idan mun dawo mun shiga cikin memory mu ko phone ɗinmu, to za mu ga foldodin duka babu su, sun goge, kuma za mu ƙara samun ƙarin space ko wani abu. Saboda haka kun ga idan kun lura wannan foldodin da suke kai duk foldodi ne wanda akwai abubuwa a cikinsu. Amma nan ne mun duba, to kun ga dai gashi nan. Saboda haka wannan ita ce hanyar da za ku goge dukkanin wata folder. Za ku sa wayarku ta Android ta goge muku dukkan folder da babu komai a cikinta. Saboda haka ina fatan kun ji daɗin wannan darasi. Wannan shine ƙarshen wannan darasi na yadda za ku goge dukkanin wata folder da babu komai a cikinta. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Sannan muna roƙon da ku yi subscribe na wannan channel namu. Haka zalika ku yi like akan wannan bidiyo, sannan ku tura wasu domin su amfana. Mun gode.